Dan uwa, to ka san yadda ake hacking? Ka san yadda ake kare kai daga hackers? Ka san yadda ake spying? Ka san yadda ake kare kai daga spyers? Ka san types of hackers? Dan uwa, idan kana so ka san wannan, ka biyo mu cikin bidiyo. Menene ma'anar hacking? Dan uwa, da zaran ka ji an ce hacking, shine hacking ka nemo vulnerability system ko kuma weakness na system, ko kuma in ce za ka nemo inda system ya gaza, gazawar system, sannan sai ka samu ka yi amfani da shi ka yi, sannan ka yi amfani da shi ka yi exploiting na system, ko kuma ka yi gaining na access, ka samu access. Za ka nemo access into a network ko kuma computer wanda kake so ka yi hacking. Idan ka ji wannan shine hacking, sannan kuma wanda yake amfani da shi ko kuma wanda yake haka ana kiran shi da hacker. Ka san types of hackers? Ka san hackers sun rabu kashi nawa ne? A zahiri hackers sun rabu kashi uku ne, amma da yawa suna cewa kashi shida, but amma mu waɗanda za mu yi considering a nan, za mu ce kashi uku ne. Akwai black hat hacker, sannan kuma akwai white hat hacker, sannan kuma akwai grey hat hacker. Za mu zo mu ɗauki su ɗaya, sannan mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Waye white hackers? Waye white hat hacker? Idan aka ce white hat hacker, yana nufin hacker ne wanda shi bai da matsala, wanda shi ba yana hacking ne ba don kuɗi ba. Shi zai yi hacking, zai yi hacking, zai koyi hacking saboda ilimi, zai nema ilimi ya iya hacking, sannan kuma ba zai yi amfani da wannan ilimin shi na hacking wajen cucin wani ba. Duk lokacin da ya yi hacking, kafin ya yi hacking na abunka, sai ya tambayi permission ɗinka. In ka ba shi permission, sannan sai ya hacking ne, amma in baka ba shi ba, ba zai yi ba. Wannan shine white hat hackers. Sannan kuma ni na fi son su ma wanda su za su koye shi saboda ilimi ne, ba za su cuci wani da shi ba. Shi white hat hacker haka yake. Sannan kuma zai kasance anonymously, zai ɓuya. Sannan kuma waye black hat hacker? Black hat hacker gaskiya su tun kamar yadda na faɗa, hacking yana da akwai good guys, akwai bad guys. To shi black hat hacker shi yana ɗaya ne daga cikin bad guys, wanda shi duk abin da yake yana yi saboda kuɗi ne. Zai iya ya ɗauki hotunan tsiraicinka ya siyar, zai iya ya yi hacking ɗin abunka, bayananka domin ya siyar, zai iya hacking ɗin bayanan babban kamfani domin ya siyar saboda kamfanin su faɗi. Shi dai kawai damuwan shi ya samu kuɗi ne, sannan kuma ya cuci wani. Ba wai ya samu kuɗi ta hanyar halak ba ma, shi damuwan shi ya samu kuɗin ta haramun, ya cuci wani, ya tabbatar wani ya cutu, sannan shi ya samu kuɗi. Wannan shine damuwan su black hat hackers, wanda ni kwata-kwata ma ba su raina. A dan uwa, za ka iya gaya min kai wani iri kake so ka zama, amma black ko white ko grey, a kasan comment na wannan bidiyo. Sannan kuma waye grey hat hacker? Wannan tambayan idan ka kalla bidiyon nan daga farko zuwa nan, na san abin zai dame ka. Na yi bayanin white hacker, na yi wa bayanin black hat hacker, sannan za kuma za ka ga na ce kuma kala uku ne, ban yi bayanin grey hat hacker ba. Grey hat hacker, hacker ne wanda shi yake hacking ba dan kuɗi ba, yana hacking ba wai dan kuɗi ba, yana hacking kuma ba wai zai tambaye ka permission ya hacking ba. Shi kawai kamar mutum ne wanda ya samu kansa a tsakanin black da kuma white. Shi yana hacking maybe for his passion kawai, duk lokacin da ya zo mishi ya yi hacking, duk lokacin da ya zo mishi. Zai iya cutarwa, zai iya ba zai cutar ba, amma da ya cutar ya zama black hat hacker, ya nemi permission kuma ya zama white hat hacker. Amma shi abin da yake yi, abin da ya sake ce mishi grey hat hacker, ba zai tambayi permission ba, kaga bai zama white hat hacker ba. Ba zai cutar ba, kaga bai zama black hat hacker ba. To ka kalla ya ɗauki combination na baki da fari. To dama combination na baki da fari shine ake ce ma grey, ai wanda suka san colour kenan. Kaga grey hat hacker ya zama wanda yake tsakanin baki da fari kenan.
Sai kuma dan uwa, akwai wani albishir da na zo muku da shi, shine akwai training na cyber, ko kuma in ce muku training na IT, ko kuma in ce muku training na hacking, wanda za mu yi shi akan WhatsApp. Idan kana so ka jona wannan training, akwai link da zan ajiye muku a description, sannan kuma zan ajiye shi a comment na farko. Wanda bai san description ba zai kalla a comment na farko, wanda bai san comment na farko ba zai kalla a description.
Zan ajiye muku link din. Idan kai clicking na link din, zai kawo ka direct to WhatsApp dina ne. Idan ka tura min saƙon da yake kai, to zan maka bayani, cikakken bayani akan wannan training na hacking da za a yi. Amma kusa ne zan ajiye duk abin da nake ne na yi wannan training na hacking ne, saboda haka akwai charges da nake karɓa. Wani zai ce, me yasa ban kawo training ɗin akan YouTube ba? Training da zan yi, asalin hacking video zan daura. Saboda haka idan na daura hacking video a YouTube, YouTube za su kashe min channel ɗina, ko kuma ce za su goge min channel ɗina gaba ɗaya. Ke yasa zan yi shi a private. Sannan kuma abun da zan karɓa charges ɗin ba wani abu bane, zan karɓa ne kawai saboda data da nake expensive ɗina. Sannan bidiyon da yake suna da nauyi, sannan kuma asali bidiyon hacking ne, shi yasa ba zan kawo su akan YouTube ba. Ci gaban wannan bidiyo kuma wanda YouTube ba za su hana ba, in Allah yadda zan dinga kawo shi akan YouTube. Dan uwa, wannan special albishir ne, ka dage ka jona wannan training din, saboda kai da kanka zaka ji daɗin wannan training din, da kanka kuma zaka faɗa. Na gode da kasancewa da tashar Abdul Tech. Na gode, na gode.